Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na zauren malamai. Shirin zauren malamai, kamar yadda aka sani, shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da malamai daban-daban akan kuma maudu'i daban-daban ta mahanga ta addinin musulunci. A yau shirin namu na zauren malamai yana tare da Bello Abdullahi Kaura, ɗalibi a jami'ar musulunci da ke Madina a fannin tafsiri da kuma ilimin Alkur'ani. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan babban cibiya, wato markazin babban malaminmu kuma wato uba gare mu ko kuma kaka a cikin al'amari na abin da ya shafi da'awa da ƙoƙarin amfanar da musulunci da kuma al'umma na musulmi, wato babanmu Sheikh Abu Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdul Wahab, wanda kamar yadda muka sani a Sheikh yana ƙoƙari a kowane lokaci domin amfanar da addinin musulunci. Muna roƙo Allah Madaukakin Sarki ya ƙara ma rayuwarsa albarka kuma ya saka masa da alkhairi a cikin ƙoƙarin da yake gabatarwa. Sunana Bello Abdullahi, wanda haifaffen jihar Zamfara ne a garin Ƙauran Namoda, kuma ina karatu a jami'ar musulunci da ke Madina, wanda ina kan digiri na na uku, wato PhD, a department na Ƙur'ani da kuma ulum na Alƙur'ani, wato at-tafsir wa ulumul Qur'an. Wannan shine department ɗin da nake karatu a halin yanzu a matakin PhD, wanda yanzu haka ina shirye-shiryen tafiya zuwa makaranta. Na kawo ziyara a wannan markazi, kuma a nan ne na sauke zango kafin na tafi insha Allahu. Kuma sai ga munasaba ta zo ta da aka nemi na tattauna akan wasu abubuwa waɗanda wataƙila su amfane ni da kuma mai saurare, wanda wannan maudu'i zai kasance ko tattauna mu za ta kasance ƙarƙashin maudu'i mai suna matsalolin da muke fama da su a ƙasarmu ta Najeriya da kuma hanyoyin da suke taimakawa wajen magance su.
Wanda babu ko shakka a wannan ƙasa tamu za mu ga muna fuskantar matsaloli daban-daban. Daga cikin manyan matsalolin da kowa aka tambaya zai ga sun dame sa, da wanda suka shafa da wanda ma ba su shafa ba, akwai matsala ta rashin aminci da muke fama da shi. Wanda wannan rashin aminci, al'umma suna da gudunmuwa mai yawa da za su iya bayarwa wajen ƙoƙarin magance irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Wanda babu ko shakka ƙarƙashin koyarwar Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwa da aka samu waɗanda suke magance waɗannan matsaloli da fitintunu da muke fama da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɗauke muna waɗannan fitintunu kuma ya kawo muna mafita a kansu. Kamar yadda na ambata, daga cikin abubuwan da muke fama da su akwai matsala ta rashin aminci, wato rashin tsaro. Duk inda mutum yake yana cikin tashin hankali, babu zaman lafiya mafi yawan sasanninmu, musamman wato jihohinmu na arewa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci wasu asbab a cikin Alƙur'ani mai girma da suke kawo aminci kuma su magance waɗannan matsaloli. Daga ciki akwai tsayawa akan aƙida lafiyayya, mutum ya kasance mai cikakken tauhidi. Domin a duk lokacin da mutum ya kasance tauhidinsa wato ya kyautata shi, ya inganta shi, to babu ko shakka wani dalili ne daga cikin asbab da za su iya taimakawa a samu aminci. Domin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ambaci cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lalle waɗanda suka yi imani, wanda mun san idan aka ce imani shine mutum ya furta da bakinsa, sannan ya ƙudurta da zuciyarsa, sannan bayan ya ƙudurta ga zuciyarsa, ya furta da bakinsa, kuma ya yi aiki da gabansa. Kuma duk lokacin da aka ga mutum ya ƙara ayyuka na alkhairi, to alama ce ta imaninsa ya ƙaru. Idan kuma ya rage, yana wasu abubuwa waɗanda suka shafi ibada kuma ya rage, to alama ce ta imaninsa ya ragu. To duk lokacin da mutum ya kasance mai imani yana ayyukan ƙwarai, to Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa ula'ika lahumul amn, lalle waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi ma alƙawalin za su samu aminci, wahum muhtadun, kuma su ne waɗanda a shiryayyu, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai shiryar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu cikin waɗanda za su samu wannan aminci kuma ya shiryar da mu zuwa ga abun da yake so. Idan muka kula da wannan aya, za mu fahimci cewa ashe daga cikin asbab da suke taimakawa a samu tsaro, a samu aminci, shine akwai imani tare da ayyukan ƙwarai. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi. Mutum ya kasance yana da imani, wanda imanin nan shine abubuwan da muka ambata: mutum ya furta da baki, ya yi kuma a ƙudurta ga zuciyarsa, sannan ya kasance yana ayyuka na ƙwarai. To babu ko shakka wannan yana taimakawa a samu aminci kuma a samu tsaro, a magance waɗannan matsaloli da muke fama da su. Wanda daga cikin asbab na biyu Bayan wannan, ko kuma kafin mu je ga dalili na biyu ko kuma asbab na biyu, akwai abubuwa daban-daban da suke ƙarfafa cewa idan aka riƙe tauhidi aka bar shirka, to za a samu waraka daga wannan matsalar. Shi yasa lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su suka samu iskali ga wannan ayat, ba su fahimce ta ba, to sun zo sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me ake nufi da alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, saboda suna tunanin irin zalunta kai ta hanyar yin abun da yin ayyuka waɗanda ayyuka ne waɗanda Allah baya so, kamar ƙananan zunubi da sauran wasu abubuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu cewa abun da ake nufi da az-zulmu nan shine ashirk. Yake cewa wannan yana daidai da abun da Luqman ya ambata ga ɗansa, yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai ya fassara wannan aya ta Suratul An'am da aya Suratul Luqman don ya bayyana cewa shirka ita ce zaluncin da babu ko shakka in ana yin sa to ba za a samu kwanciyar hankali ba. Kenan babu abun da zai kawo mana mafita face kowa ya gyara aƙidarsa, ka yadda da Allah maɗaukin sarki shi yake yi. Ba za ka iya shirka ba domin ka samu mulki, ba za ka iya yin shirka ba domin ka samu wasu kuɗi ko ka samu wani kwanciyar hankali da kake nema, domin yin hakan yana sa al'umma ta shiga cikin irin wannan halin da muka samu kawunanmu. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa dalilin da ke sa a samu wato aminci har yau shine nisanta shirka da kuma yin ayyuka na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah madaukin sarki a cikin wannan ayar ya ambaci abubuwa, daga ciki yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah madaukin sarki ya yi alƙawali ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka kasance suna aikata ayyuka na ƙwarai cewa la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai ba su dama, zai halifantar da su bisa bayan ƙasa, kuma ya makkana masu addinin su, su kasance ba su cikin irin wannan tsoron wanda gashi nan muna cikin wani hali da ƙasashe na musulunci suna cikin tsoro, ba su da dama ta kansu. Duk lokacin da suka ɗaga ƙafa da ƙasashen arna, da sun so su yi wani abu, ƙasashen arna sun ce a'a, to sun dakata. Daga cikin abubuwan da suka samu cikin wannan halin shine nisanta tauhidi, nisanta aƙida ingantacciya. Domin duk lokacin da aka nisance ta, Allah ya ce, to za a samu matsala. Idan kuma aka bi, to Allah zai kawo wato akasin wannan. To muhallu shahid shine sai Allah ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kuma Allah madaukin sarki yayi alƙawari cewa zai canja masu ko da sun shiga cikin tsoro ko cikin rashin aminci, to Allah ya musu alƙawarin zai musanya masu da wannan tsoron ya koma amnan, ya koma aminci. Allah zai kawo masu aminci su fita cikin fitintunu da suke ciki. To amma sai Allah ya kawo sharaɗi, sharaɗin da zai sa duk a samu waɗancan abubuwan da aka ambato. Sai Allah ya ce ya abuduna ni, su tabbatar da suna bauta mana ni kaɗai, la yushrikuna bi shay'a, kuma ba za su yi shirka da ni da komai ba. Kaga idan muka ɗauki ƙarshen wannan gabat, kamar yadda malamai suke cewa akwai abin da malamai suke ce ma dalilul khitab ko kuma mafhumul mukhalafa, ma'ana akasin abin da za a iya fahimta a cikin wannan aya.
Ma'ana akasi, Allah ya yi alƙawarin idan kuka yi imani, kuka yi ayyuka na ƙwarai, zai muku waɗannan abubuwan da anka lissafo. To za a fahimci kenan idan kuka yi akasin haka, to Allah zai maku akasin wannan. Da ya ce wala yubaddilannahum, Allah sai da ya sa lamun ta rantsuwa, kamar Allah ya ce wallahi. Sannan wala yubaddilannahum ya sa nunu taukid ta cewa tabbas ko da mutane sun shiga cikin wani hali, idan suka bi dokokin Allah to zai canja musu su koma ya koma aminci. To akasinsa shine idan kuma ba su bi waɗancan dokokin ba, suka dinga yin shirka, ba su yin ayyuka na ƙwarai, to ko da suna cikin aminci, Allah zai canja musu wannan amincin ya koma tsoro, wanda shi ne abin da muka samu kanmu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Da muna cikin aminci, kaga mutum ya fito yana yawonsa, tafiya za ta iya kama ka ƙarfe 10 na dare ko ƙarfe 9 na dare ko bayan isha'i, kana jin baka ida isa inda kake so ka ƙarasa ba, amma kana jin cikin kwanciyar hankali kana iya ka ƙarasa ƙarfe 1 na dare don ka kai inda za ka, baka da wata matsala. A cikin dare mutum zai iya fitowa ya shimfiɗa shimfiɗarsa a ƙofar gidansa, ya yi baccinsa har safiya ta waye, har lokacin sallar subahin, ba ya da wani tsoro. Amma sai aka yi, sai muka samu akasin haka. To dalili shine mun bar waɗannan sharuɗan. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Mun aje imaninmu, muna shirka, muna yin abubuwan da Allah ya hana. Ayyuka na ƙwarai an nisance su. Wannan yana cikin dalilan da suka jefa mu a cikin waɗannan fitintunun, wanda sai mun koma mun gyara waɗannan za mu samu wato mafita a cikin wannan abubuwa. Daga cikin asbab da za su taimakawa a samu aminci shine kula da tarbiyyar yaranmu, kula da tarbiyyar yaranmu, domin tarbiyyar yara tana cikin abubuwa da suke kau da fitintinu a bisa bayan ƙasa. Kuma kafin a je ga su yara, akwai buƙatar kai kanka ka gyara kanka, domin farko abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kiran dukkan muminai shine kowa ya ji tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku kare kanku da iyalanku daga wata irin wuta, waquduha an-nas wal hijara, wadda makamashin wannan wuta shine wato annas, mutane, wal hijara, da kuma itace, duwatsu. Wanda malamai suka fassara abinda ake nufi da kare kai da iyalai shine ta hanyar kai kanka ka sanar da kanka addini, sannan ka sanar da iyalanka addini. To ta hanyar haka insha Allahu ta'ala da yawa abubuwa za su gyaru idan ka koya ma yaranka addini, wanda da yawa an nisanci waɗannan abubuwa. Za ka ga mutum idan ya haifi yaronsa, babban buƙatarsa shine ya iya turanci, ya san abubuwa na zamani, amma bai damu da addinin wannan yaro ba. Wanda babu ko shakka waɗannan abubuwa suna cikin matsalolin da suka haifar mana da matsala a cikin wannan al'umma. Yanzu da yawa za ka ga waɗanda suke ɗaukar bindigogi suna hana mutane zaman lafiya, mafi yawancinsu saboda an nisance su, ba a tsaya aka ba su wato tarbiyya ta addini ba, bai yi karatun addini ba, shi kan shi asali ibadarsa bai iya ba, sannan duk wasu dokokin Allah bai san su ba. To kaga dole ya dinga ɗabi'u irin waɗanda aka same wato aka samu mutane yanzu suna yi. Saboda karatu shi ke sa mutum ya gyara ɗabi'unsa. Kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ya bayyana cewa tsoron Allah ana samun shi ne ga malamai. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Lalle wanda innama, kamar yadda muka sani, harafi ne na hasr. Allah ya keɓance tsoron Allah, yake cewa babu waɗanda suka kasance masu tsoron Allah sai malamai. Kaga tsoron Allah shine zai sa ka ji ba za ka iya kashe ɗan uwanka musulmi ba. Tsoron Allah shi zai sa ka ji ba za ka iya sare hannunsa ba don ka ɗauki wayarsa ta 100,000. Tsoron Allah shi zai sa ka ji cewa ba za ka iya wato yin shirka ba saboda ka ci zaɓe. Tsoron Allah shi zai sa idan aka sa ka a matsayin jami'in tsaro ba za ka iya yin zalunci ko ka karɓi rashawa ba domin maslaharka. A'a, ka san aikinka, Allah zai tambaye ka a kansa, kuma kana tsoron Allah, don haka za ka kiyaye ɓangaren da anka baka. Tsoron Allah nan shi ne zai sa wato idan aka ɗauki wata ma'aikata aka baka, ka kula da ita, ka yi aiki yadda ya kamata. Na ƙasa gare ka ba za ka kalli cewa wannan ɗan uwanka ba ne ko wane ne ka kawo wanda bai cancanta ba, za ka yi abin da ya kamata. Duka wannan tsoron Allah ke sa a yi shi. To sai Allah ya ce kuma babu waɗanda ka samu wannan tsoron Allah sai malamai. Ashe kaga babbar hanyar da za ta sa mu kasance masu tsoron Allah shine mu bi hanyar neman ilimi na addinin Musulunci. Kuma idan muka samu wannan ilimin na addinin Musulunci, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. To wannan shi zai tabbatar mana da tsoron Allah. Sai kaga waɗannan abubuwan da aka ambata, kowa abun da Allah ya ɗora masa ya tsaya ya kula da shi yadda ya kamata, sai zaman lafiya da aminci ya watsu a cikin al'umma. Wannan yake tabbata muna cewa insha Allahu ta'ala daga cikin manyan abubuwan da suke taimakawa a samu wato maganin waɗannan matsaloli na rashin aminci, to mu kasance muna tafiya da tarbiyya da kuma ilimi. Ilimi da tarbiyya, musamman ga yaranmu masu tasowa. Da lokacin da yaro ya taso, ya yi karatu, ya san addini, an karanta masa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, duk abun da aka ɗora shi ya san wajibi ne ya ma mahaifinsa biyayya, wajibi ne ya ma mahaifiyarsa biyayya, to zai yi ƙoƙari ya kasance yana karɓar umarni da shawara daga gare su. Abun da suka hana shi kuma zai yi ƙoƙari ya nisance shi, ya nisance sa. To da an samu haka kuma, to za a rage waɗannan matsalolin, domin an haifi yara masu tarbiyya, masu addini, masu jin maganganun iyayensu. Ya san wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Don haka yana tsoron Allah kada a sa shi wuta, ba zai ɗauki makami ya ce zai kashe ɗan uwansa musulmi ba. Ya san wato zalunci da illarsa. Ya san manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin da ya ruwaito daga ubangijinsa, inni haramtu az-zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Ya san duk waɗannan abubuwan, don haka duk inda ka kai shi ya kula da wani abu ko ya yi wani abu a matsayinsa na shugaba, to zai yi ƙoƙari ya yi shi yadda ya kamata. To sai ka ga mutane sun fita daga wannan halin na zalunci da ake fama da shi. To wannan kenan game da abin da ya shafi kula da tarbiyyar yara da kuma ba su abin da ya kamata na tarbiyya ta addinin Musulunci. Rashin yin haka, illarsa to zai sa mu ci gaba da fama cikin irin waɗannan matsalolin, domin Idan ba a kula da tarbiyyar yara ba, aka ba su addini suka fahimci addini, na farko ko da a ce idan ka ɗauke su ba su yi bokon ba, ba su yi addini ba kwata-kwata, to matsalar da za a samu shine za su kasance suna hali irin na dabbobi, kuma asali bai san abun da Allah ya ce ba, haka bai san abun da zamani ya zo da shi ba, na ko ba komai yau ko baka san addini ba, wanda ko da boko yayi ya san cewa ɗan adam yana da wani muhimmanci, shi karan kansa bai kamata ya keɓe kansa wasu wurare inda zai cutar da kansa ba. To da an rasa wannan tarbiyyar zai faɗa ciki. Don haka zai iya ɗaukar bindiga, zai iya ɗaukar adda, zai iya sare wani don ya ɗauki wayarsa, zai iya wani abu ya haɗa shi da wani wanda ya ɓata masa rai ya ce zai ɗauki matakin kashe sa. Abubuwa dai ga sunan, saboda bai san haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa ba akan zamantakewa da mu'amala, bai san kuma abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ba ga cutar da ɗan uwanka musulmi da sauran abubuwa da ake fama da su. To a wannan gaɓar ko yaushe nikan kawo abun da ya shafi tarbiyya ga duk wata munasaba, saboda iya abun da nake fahimta cikin manyan matsalolin da muka samu yanzu shine sakaci da tarbiyya da aka yi, musamman an fifita ilimin zamani akan ilimin addini, wanda kada mu mance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku game da abun da aka ba ku kiwo. Yaran nan da aka ba mu, Allah maɗaukakin sarki zai tambaye mu akan shin wannan kiwo da aka baka ka yi shi yanda ya kamata, ka kula da shi, ka kula da tarbiyyarsa. To a lahira kenan. A nan duniya in baka yi wannan abun ba, yaranka za su shiga cikin waɗanda za su fitini al'umma. In bai shiga cikin 'yan ta'adda ba, ya shiga cikin wasu 'yan daba na unguwa. Idan bai shiga cikinsu ba, ya kasance shi kanshi shi kaɗai ya fitini kowa, ya cutar da wancan, a zo a yi maka magana ga an yi kaza an yi kaza, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. To shi yasa akwai matakai waɗanda suke taimakawa don a samu wannan tarbiyya, waɗanda Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyar da mu waɗannan hanyoyi. Na farko shine ga wanda bai samu bai yi aure ba, idan yana so ya samu yara masu addini masu tarbiyya, to ya fara neman ma kansa mata ta ƙwarai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara cewa fadfar bi dhati din, ka samu mai addini. Haka namiji ko kuma mace, lokacin da aka zo ana neman aure, to abin da ake buƙata mace ta duba mai addini, iyaye su ma su duba mai addini. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo, to a auren masa. Idan kuma ba a yi ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina za ta kasance a bisa bayan ƙasa. To shi yasa da yawa waɗannan fitintunun muke samun su ga sunan daban-daban. Hanya ta biyu, bayan an tantance matar da za a aure ga namiji, haka namiji ya tantance wato matar da zai aure, ita kuma mace ta tantance mijin da ya kamata ta aura, iyaye sun tantance yaron da ya kamata su auren ma.
To bayan an yi aure a dinga yin addu'a, domin addu'a tana taimakawa wajen a samu yara na ƙwarai. Shi yasa Annabi Ibrahim yake addu'a, rabbi habli minas salihin. Kuma shi yasa Allah maɗaukin sarki da ya tashi bashi ɗa, sai ya bashi ɗa na ƙwarai, wanda gashi ya yi mafarkin cewa an umurce shi ya yanka sa, amma saboda na ƙwarai ne yake cewa ya abati fa'al ma tu'mar, ya babana ka aikata abin da aka umurce ka. Ya sallama saboda ɗa ne mai tarbiyya, ɗa ne mai albarka. To wannan shine amfanin samun ɗa na ƙwarai. Kai kanka za ka samu natsuwa, kuma duk umarnin da ka bashi zai bi. Bayan addu'a, ka yi iyayenka a matsayinka na mahaifi, kaga kana kula da ɗabi'unsa na sallarsa da kuma ibadarsa da abubuwa waɗanda Allah maɗaukin sarki ya wajabta maka kula da su na addininsa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin wato abun da ya faru tsakanin Luqman da ɗansa. Wa idh qala Luqman li ibnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace masa kuma ya bunayya wato aqimis sala. Bayan maganar shirka sai ya taka mataki na biyu, shine ka kula da ibadarka. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci akwai sallah, wadda da za a kula da ita, Allah madaukakin sarki ya ce tanha anil fahsha'i wal munkar. Kaga da mun kula da wannan tarbiyyar, yaro yana sallah, ta hana shi alfasha, ta hana shi miyagun aiki. Daga cikin manyan miyagun aiki shine kisa da sauran abubuwa da ake fama da su a wannan zamanin. To abin da ya shafi muhimmancin sallah kenan. Sannan ya koya masa ɗabi'u masu kyau da mu'amala da zamantakewa da mutane. Wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marha. Aka hana shi ya walakanta mutane ko kuma ya dinga wato taƙama da alfahari ko a cikin tafiyarsa. To kaga haka ya kamata ka kasance tare da yaronka, kana kula da addininsa, aƙida a farko, ka tabbatar da kana nuna masa wato komai Allah yake yi. A lokacin ne zai samu wata tarbiyyar da ko da ya yi karatun boko bai samu aiki ba, to ba zai ji yana iya zuwa wurin bokaye ba domin a nema masa aiki, saboda ya san ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, ya san wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna cewa duk abin da Allah ya kaddarta shine zaka samu, annama akhta'aka lam yakul yusibaka wa ma asabaka lam yakul yukhti'aka. Duk ya san wannan.
Masu kallon mu, shirin namu na zauren malamai a yau yana zuwa muku ne tare da Sheikh Bello Abdullahi Kaura, ɗalibi a Jami'ar Musulunci da ke Madina a fannin ilimin Alkur'ani da tafsiri. Shirin namu zai ci gaba bayan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. A dakace mu. Cewa madalla, barkanmu da dawowa masu kallon mu a cikin shirin namu dai na zauren malamai. Muna tare da Sheikh Bello Abdullahi Kaura, ɗalibi a Jami'ar Musulunci da ke Madina a fannin ilimin Alkur'ani da tafsiri. Shirin namu zai ɗora.
Kamar yadda Malam kake tambaya game da mafita. Mun ambato wasu kaɗan daga ciki, wato hanyoyin da ya kamata mu bi don mu samu mafita akan wannan matsaloli da muke a ciki. Mafita ta farko shine a tsaya ga aƙida lafiyayya. Domin duk lokacin da aka tsaya ga aƙida lafiyayya kuma ana aikata ayyuka na ƙwarai, to Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawari zai kawo aminci, kamar yadda ayoyin da muka ambato suka gabata suka yi bayani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn." Duk waɗanda suka yi imani da Allah kuma ba su cuɗanya wato imanin su da zalunci ba, wanda zalunci ne shine shirka, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da ayar Luqman cewa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka ita ce babban zalunci. To idan aka nisanci shirka, insha Allah ta'ala za mu samu aminci kuma za mu samu zaman lafiya, sannan Allah zai kawo arziki mai yawa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Hanya ta biyu da za a iya samun mafita, akwai abin da ya shafi ilimi, kamar yadda muka ambata, na addini. Mu yi ƙoƙari kuma mu haɗa shi da tarbiyya ta addini, saboda ilimi shi ke sa a samu tsoron Allah, kamar yadda Allah ya ambata: "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama." To da zaran aka zo ana neman ilimi na addini, to an bi hanyar wato samun tsoron Allah. Idan kuma an samu tsoron Allah, to shi zai hana mutane su dinga aikata ɓanna wadda dalilinta Allah yana iya kawo irin waɗannan fitintunu. Domin duk mafi yawan fitintunu da suke faruwa a bisa bayan ƙasa, Allah ya ambaci cewa manyan asbab nasu shine yin sabo. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. A wata ayar, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana wata alƙarya da suka kasance mutanen ƙwarai, amma suka canja, suka butulce ma Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna." Afwan, ina so in ce alƙaryar da ta kasance tana cikin aminci, kanat amina, ta kasance tana cikin aminci, mutma'inna, cikin natsuwa, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, amma sai ta butulce. Fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To duk lokacin da aka samu butulci da kuma rashin bin dokokin Allah, to shi ma yana haifar da rashin samun tsaro. Don haka abin da zai magancewa shine a samu bin dokokin Allah sau da ƙafa da kuma mi da kuma wato gode ma Allah, saboda in an gode ma Allah, Allah yana ƙaro ni'ima. Idan kuma ba a gode masa ba, to zai kau da wannan ni'imat. To abu na biyu shine ilimin addini. Ilimin addini. Abu na uku, tarbiyya. Idan aka samu tarbiyya ga yara da matasa, insha Allahu ta'ala za a magance waɗannan matsaloli. Abu na huɗu da zai taimaka mana a samu aminci shine kula da haƙoƙin Allah na ba da zakka da kyautata ma 'yan uwa, domin duk lokacin da talauci ya yi yawa, ba a yi fitar da zakka, to mutane suna dinga neman ma kansu wasu hanyoyi. Wani sai ya ga yana cikin wani hali, ba wanda ke taimakonsa, sai ya dinga tunanin wani abu zai yi don ya fita cikin wannan matsalar. To amma da za a zo a koma ana taimakon juna, ana fitar da haƙƙin Allah na zakka, to shi ma yana daga cikin abun da zai taimaka a rage waɗannan matsalolin da muke fama da su. Abu na gaba wanda yake taimakawa A samu wannan kwanciyar hankali shine a nisanci wato a neman abun da Allah bai kai ka ba, ko kuma baka samu damar ka yi ba ka ce sai ka yi. Misali, mutum bai da halin da zai gina wani gida ya ce sai ya gina, bai da halin sayan mota ya ce sai ya saya, bai da halin yin kaza ya ce sai ya yi. Wannan yana sa mutum ya shiga cikin waɗannan fitintunun, saboda ya ji an ce ana samun kuɗi, don ya samu waɗannan abubuwa ya yi su. To sai ka ga waɗannan fitintunu suna ƙara ƙaruwa. Haka daga cikin abubuwan da za su taimaka a rage wannan matsalar, akwai abun da ya shafi wato a yin nasiha tsakanin mutane. Duk wanda ka ga yana abun da bai kamata ba, ka yi ƙoƙari ka bi matakan da addinin Musulunci ya ce ka yi masa nasiha. Idan kana iya yi da hannu ka hana shi, saboda watakila yaron ka ne, to ka yi ƙoƙari ka hana shi da hannunka. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Abun da kake iyawa ka kau da shi da hannunka, abun da baka iyawa ka kau da shi da baki ta hanyar yin wa'azi da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To wannan shi ma yana cikin abun da yake taimakawa a fita daga cikin waɗannan matsaloli. Haka daga cikin hanyoyin da suke taimakawa a fita cikin wannan matsalolin shine nisantar alaƙa da mutanen da ba mutanen kirki ba. Saboda ko da kai kana da wasu ɗabi'u masu kyau, idan abokanka ba mutanen kirki ba ne, za su ta ƙoƙarin cusa maka wasu ɗabi'u. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Da za ka yi ma mafi yawan mutane da a bisa bayan ƙasa ɗa'a, to da za su ɓatar da kai ne akan tafarkin da Allah yake so a bi. Shi yasa nisanta abokai waɗanda ba na kirki ba, to yana cikin abubuwan da suke taimakawa a fita cikin waɗannan matsaloli. Haka na daga cikin abin da za su taimaka a fita cikin waɗannan matsalolin shine mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci hanyoyin shaiɗan, domin shaiɗan yana cikin manyan asbab da suke hana mutane su bi dokokin Allah. Shi zai iya sa ka yi kisa, shi zai iya sa ka yi zina, shi zai iya sa ka yi wato abubuwa na tayar ma da mutane hankali da abubuwa daban-daban da ake fama da su a wannan ƙasa tamu. To kuma shi kuma asbab na shaiɗan ya nisance ka, akwai tawakkali. Allah maɗaukin sarki ya ce, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Idan dai ka kasance kana da imani kuma kana dogara ga Allah, ka yarda duk abin da ya same ka Allah, to shaiɗan Allah maɗaukin sarki yana baka kariya daga gare sa. To ina ganin wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da nake ganin insha Allahu ta'ala idan aka bi su za su taimaka wajen magance waɗannan matsaloli da muke ciki. Kamar yadda dai bayani ya gabata akan waɗannan matsaloli na rashin aminci da muke fama da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da hanyoyin magance su. Haka matsalar da ake fama da ita a Najeriya akwai wato talauci da matsaloli na rayuwa. To idan muka dunƙule su saboda lokaci, hanyoyin da suke magance su mun ambaci kaɗan daga cikinsu a cikin muƙaddimar da muka ambato. Wanda daga ciki na farko, a kyautata aƙida. Duk lokacin da aka kyautata aƙida, aka bi dokokin Allah, to insha Allahu ta'ala aka nisanci shirka, To Allah zai kawo aminci da zaman lafiya, kuma arziki zai zo mai yawa a cikin al'umma. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ambata: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn." Waɗanda suka yi imani kuma ba su cuɗanya wannan imanin nasu da zalunci ba, wanda zaluncin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da ayat suratul Luqman: "Inna shirka la zulmun azim." To idan dai ba a yi zalunci na shirka ba, to insha Allah ta'ala Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da zai kawo aminci. Haka ayat suratul Nur, kamar yadda ta ambata: "Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna." Sai Allah ce: "Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a." Cikin abubuwan da Allah ya alƙawali ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to shine zai canja masu, ko da sun shiga hali na rashin aminci, to Allah zai canja masu wannan rashin aminci ya koma aminci. Amma sharaɗin shine Allah ce: "Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a." Su kasance ni kaɗai za su bauta ma, kuma ba za su shirka da ni da komai ba. To kaga zuwa wurin bokaye don a samu ayyukan yi, zuwa wajen bokaye don a ci siyasa, zuwa wajen bokaye don a yi kuɗi, don a yi abubuwa daban-daban, yana cikin abun da ka sa a samun aminci, yana cikin abun da ke sa a ƙi samun aminci. Hanya ta biyu da za ta sa a samu aminci shine neman ilimi na addinin Musulunci, neman ilimi na shari'a. Dalili kuwa, shi samun ilimi na addini yana sa mutum ya ji tsoron Allah, wanda Allah maɗaukin sarki ya ambata cewa: "Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama." Innama a wajen malaman nahau harafi ne, kamar da muka sani da malaman balaga, harafi ne na hasr. Innama wato ada ce ta hasr. Saboda haka Allah yana cewa malamai su kaɗai ne masu jin tsoron Allah. Shi kaga idan mutum ya bi hanya ta ya zama malami ta hanyar neman ilimin addini, ya san abun da Allah ya wajabta masa da abun da a haramu, to wannan ya bi hanyar da zai jin tsoron Allah, wanda tsoron Allah shi ke hana a yi waccan shirkar da muka ambato, wanda in an yi ta, ma'ana in aka nisance ta, to za a samu zaman lafiya kamar yadda ya gabata. Tsoron Allah shi ke hana a yi kaba'ir da ma saga'ir, ya hana saga'ir, ya hana kaba'ir. Kuma idan an nisance su, za a samu aminci da zaman lafiya, domin Allah maɗaukin sarki ya ce: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah ya ce duk wanda ya yi imani kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai, namiji ne ko mace, Allah ya ce wallahi muku sai mun rayar da shi rayuwa mai daɗi. To kaga wannan yana tabbatar ma cewa idan kana so ka rayu rayuwa mai daɗi cikin aminci, cikin zaman lafiya, har da yalwar arziki, to ka kasance mai imani, ba ka shirka, kuma ka haɗa da ayyuka na ƙwarai. Wanda ayyuka na ƙwarai, kamar yadda muka ambata, wato ilimi shi ke sa a same shi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Hanya daga cikin asbab da suke taimakawa a samu aminci, akwai abun da ya shafi wato kula da tarbiyyar yara, su ma a ba su ilimi na addini, kuma abu ne da Allah ya wajabta: "Ku anfusakum wa ahlikum nara." A lokacin da yaro ya yi karatu, zai san aƙida, zai kiyaye sallah, zai kiyaye dokokin Allah, saboda ya yi karatu ya san muhimmancinsu. Sai ka ga ba zai yi abin da Allah ya hana ba, saboda ya karanta "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam", ba zai iya kisa ba. Ya san illa ta shan giya, domin ya san haramun ne. Ya san cewa Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu." Zai kiyaye. To wannan daga cikin Wato kula da tarbiyyar yara ta hanyar ba su karatu zai taimaka wajen a magance matsala ta rashin aminci. Haka daga cikin abubuwan da suke taimakawa a magance wannan matsala da muke fama da ita ta rashin aminci shine a kula da taimako, taimako ya yawaita a cikin al'umma. Domin idan ka kula da haƙƙin Allah na zakka, Allah ya raba zakkan nan, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, har zuwa ƙarshe. Aka kula da waɗannan ɓangarori da Allah ya ce a ba zakka, aka ba su suka wadatu. Mutane suka kula da liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, gwargwado abin da Allah ya baka kana ƙoƙari ka taimaka ma wanda bai da shi, to arziki zai yalwatu ga mutane. Sai ka ga wato ba mai tunanin ya je ya yi wani abu wanda zai samun kuɗi na zalunci, saboda akwai hanyar da yake samu wadda ake taimaka masa. Haka kai kanka idan kana yin wannan taimakon, to zai kare ka ta hanyar yanzu ɗan uwanka da kake taimaka ma ba zai so ya je ya saka ka cikin waɗannan fitinu ba, ba zai ce a yi kidnapping ɗinka ba ko a yi maka wani abu ko a kashe ka, saboda yana tunanin wane ne mai taimaka man, to in an kashe sa wa zai taimaka man, inda yana da tunani. Don haka wannan taimakon al'umma yana sa a rage waɗannan matsaloli, domin mutane za su samu abun yi. Wataƙila da zakkar da ka bashi ya kama jari, ya samu jari, ya fara sana'a, don haka yana da abun yi. Waɗannan tunani na ya yi wasu abubuwa waɗanda Allah ya hana ba zai yi ba. To wannan yana cikin abubuwan da suke taimakawa. Abu na gaba wanda yake taimakawa a magance matsalar talauci da matsalar tsaro, akwai abun da ya shafi wadatar zuci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai tara dukiya shine wadatar zuci ba, ba shine wadata ba. Tara dukiya ba shine wadata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ghina ghinan nafs. Abunda an wadata shine mutum ya zama yana da wadatar zuci. Abunda Allah ya baka ka yarda da shi, to sai ka samu kwanciyar hankali. Ba za ka iya ka kashe wani ba don ka mallaki dukiyarsa, kaga an rage saboda kana da wadatar zuci. Ba za ka iya wato shiga cikin fitintunu ba na shirka domin ka samu kuɗi, ka gina gida ko ka mallaki wata babban mota ko ka mallaki kaza, wanda idan ka samu wadatar zuci sai ya hana ka kai shirka wadda mun ambata tana sa a ƙi zaunawa lafiya. To da mutane za su samu wadatar zuci, ya kasance ka yarda da abun da Allah ya baka, ka gode masa akan wannan abun, saboda akwai wanda bai da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin shawarwarin da ya bamu wanda zai sa mutum ya samu wadatar zuci shine kullum ka kalli akwai wanda ka fi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Kullum ka kalli wanda bai kai ka ba. Idan ka tashi ba ka da ko kuma ba ka da kuɗi da yawa, ka tuna wani ya tashi shi kuɗin ma gaba ɗaya baya da su. Idan ka tashi ba ka da kuɗi gaba ɗaya, ka tuna da cewa wani shi ya tashi babu kuɗin kuma bai da lafiya. Gashi nan abubuwa daban-daban, akwai wanda ka fi, akwai wanda ya fi ka. To sai ya taimaka maka ka ga baka butulce ma ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya yi maka ba. Daga cikin abubuwa da suke taimakawa wajen magance waɗannan matsaloli da muke fama da su a Najeriya na rashin aminci da kuma wato talauci, akwai abun da ya shafi komawa ga godiya ga Allah. Kowa ya kasance yana gode ma Allah, domin ita godiya tana sa arziki ya ƙaru. Idan aminci ake ciki, shi ma ya ƙaru. Duk wani abu da kake ciki kana son ya ƙaru, to ka kasance wato Mai gode ma Allah, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode, Allah ce wallahi zan ƙara muku. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya bada labarin alƙaryar da bata gode ba, ta yi butulci wurare daban-daban, sai Allah ya ce ya kawo masu waɗannan matsalolin da muka fama da su a Najeriya. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki na cewa wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misalin wata alƙarya wadda kanat aminatan, ta kasance tana cikin aminci. Malaman tafsiri suka ce alƙaryar nan ita ce garin Makka. Suna cikin aminci, sannan mutma'inna, suna cikin natsuwa irin wadda mutanen Najeriya suke a wancan lokacin. Kowa zai iya zuwa unguwa duk inda yake so. Za ka iya hawan mota ka yi tafiya mai nisa a cikin dare, baka tsoron komai. Za ka iya ɗauko wato shimfiɗa ka shimfiɗa ƙofar gidanka ka kwana, ba ka tunanin komai. To irin wannan halin da muke ciki a Najeriya da shi ne wannan alƙarya take ciki. Amma me ya faru? Allah ce fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce ma duk ni'imomin ga da Allah ya masu, ba su bin dokokin Allah. To me ya faru? Allah ce fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana masu wato a yunwa. An kawo libas don ya zamo wani abu da zai nuna maka cewa yunwa ta wato ɗanfare masu, kamar yadda sutura take ɗamfare da mai ita. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, Allah ya ɗanɗana masu wato wata irin yunwa, wal khawf, kuma Allah ya kawo masu tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga wannan yake nuna muna ashe rashin godiya ga Allah yana da butulcewa, yana sa a rasa ni'ima ko a rasa arziki. To wannan kaɗan daga cikin mafita da za mu iya samu idan muka aiki da ita shine abubuwan da aka ambata, kuma daga cikinsu akwai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. To kasancewar ana nuna man lokaci yayi, da wannan nake miƙa godiyata ga wannan tasha ta TV mai albarka waɗanda suka bani wannan lokaci domin a tattaunawa akan abubuwa da za su rage muna waɗannan matsaloli da muke fama da su a ƙasarmu ta Najeriya, musamman rashin tsaro da talauci da ya yawaita a cikin al'umma a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV kuma ya sanya musu albarka kuma ya saka musu da alkhairi. Wannan markazi Allah ya sanya masa albarka kuma ya kawo mana aminci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Malamai tare da Sheikh Bello Abdullahi Kaura, ɗalibi a Jami'ar Musulunci da ke Madina a kuma fannin tafsiri, a kuma fannin ilimin tafsiri da Alƙur'ani. Da haka nake cewa a madadin ɗaukacin wanda suka haɗa hannu shirin Zauren Malaman ya zo gare ku, nake cewa a tara da mu sati na gaba domin jin mu da wani sabon shirin. A sha kallo lafiya.